Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 7, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. Cikin so da ƙauna mom take zuba masa yana ci, gaba ɗaya murna da farin ciki yake ciki. Don rabonsa da ya yi tafiya ya dawo a karɓe shi haka har ya mance. Dariya sosai suke yi tare saboda zancen santi da ke fitowa a bakin shi. Sai da suka kusa kammalawa ya ɗan dube ta, "Mom ɗina, yaushe za ki sake min irin wannan? Ina son shi sosai." Ya kai cokalinsa na ƙarshe baki yana binta da ido, irin da gasken ne yake magana. Mom ta maida masa murmushin manya, "Son kaina ka san zan so na sake maka ko mami ba wannan ba ma ko da yaushe. Amma ban da lokaci, sannan ka ga kana da aure kuma matarka gaba ɗaya ni ba ta min ba." Tab ya faɗa a taƙaice don sai yanzu ma ya ɗago maganar Zara. Mom ta kashe shi da cewa sai ya ɗago yana kallon ta da kyau bai ce komai ba, "Dama akwai maganar da nake so mu yi ta faɗa. Ina so na gaya maka cewa gobe za a kawo amarya nan gidan." Da sannu ta faɗa direct ba wani tsaye-tsaye. "Amarya nan gidan kuma tawa?" Cikin mamaki ya faɗa. Mom ta karkace da kyau ta gyara zama, "Kai mana Majid, gobe insha Allah za a ɗaura aurenka da wata." Ta damƙo hannunsa ta faɗa a nutse. Shi kam bai san lokacin da ya ja hannunsa yana ƙoƙarin zamewa daga na mom ba. Yana kiran sunanta, "Ni kuma," ya faɗa a duburce. "Wace ce wannan? Me yasa kuma sai ni zan aure ta?" Ya ɗan nisa fuskansa a dame. "Mom, ba na son na ƙara aure fa kin sani." Mom kam ba ta ɗaga hankalinta ba, tana bin sa da ido tare da masa kallon natsuwa ta ce, "Na sani Majid, na san ba ka son ƙarin wani auren. Ni ma ba don na takura ka na yanke wannan hukunci ba. Ka sani cewa ina son abin da zai kasance mai kyau a gare ka." Ya ɗan zame hannunsa kaɗan zai yi magana mom ta daɗa cafko hannun nashi ta ce, "Ka yi shiru ka saurare ni. Ka canja fuskarka ka buɗe ta." Ita ma ta sa fuskan tausayi da lallashi alamu a fuskarta. "My son, ba wai na ce ka yi aure don ba na son aurenka da Zara ba ne. A'a, shi ne zaɓinka kawai. Kuma zaɓinka shi ne na ba ni da matsala da ita. Ni dai kawai wannan tsarin naka ne ban gane ba. Har yanzu babu ko ɗan tatata fa a gidan nan. Shekara 4 kenan. In kai ba ka son jika ai ni ina so. Kuma ina son wata mace daban da za ta na kula da kai sosai." Mom ta sauke ajiyar numfashi tare da bashi wani irin kallo. Alamar cewa shi ma ya fahimci abin da take nufi. "Amma idan ka ga ba za ka amince ba shi kenan, na haƙura." Ta kau da fuska. Sai ta saki hannunsa da sauri za ta bar wajen, irin abin ya ba ta haushi ɗin nan. Ya tashi tsaye yana "Mom," hankali a tashe ya taro ta. "Ina kuma za ki je? Ai ba mu gama magana ba. Fushi kika yi? Kar ki yi fushi da ni Mommy." Cikin damuwa yake riƙo ta yana faɗa. "Ki kwantar da hankalinki, ni ban ce ba na so ba.
Ban ce kuma ba na son abin da kike so ba, zan aure ta ko ma wace ce. Shi kenan. Ƙwas-ƙwas suka ji sautin takalmi ba sallama har ta shigo. Wai me nake ji kamar magana aure a nan gidan, cewar Zara cikin wani irin muryar gadara mai ɗauke da ainihin mamaki. Harara mai lafiya Mom ta watsa mata tamkar ba ita ba ce take yin kalar tausayi da drama a gaban ɗanta yanzu. To baka isa ba, ta ƙaraso dab ta ce directly cikin idon Captain Majid tare da watso masa harara. Ita ta ji duk abin da yake faɗa ma Mom akan ya amince da maganar auren. Shi ko bai nuna komai ba kan fuskar ba, sai ya ɗan nisa kaɗan ya gyara tsayuwarsa da kyau. Kika ce ban isa ba, ke kuma asuwa. Ya faɗa hankali kwance yana binta da wani ido. Don ta tsani ta mutum ya yi mata irin wannan ita ma. Mom ba ta ce uffam ba, ita ma tana tsaye. Zara ta daɗa harzuƙa ta ci gaba cikin masifa. Tabɗijan, wato wai ma ni kake tambaya ko a matsayina nawa? Dama da gaske ne auren za ka yi ko? Tana diri ranta na daɗa ɓaci. Ai na ji duk abin da kuke faɗa, za ka yi aure ko? Ta sake maimaitawa bakinta na rawa. Ya yi fuskar nasa ya daɗa ɗaurewa ya ce, to me naki a ciki? Ba ki damu da komai a gabanki ba in ba fashion ɗinki ba. Ke kawai ƙyale-ƙyale shi ne a gabanki. Ba kya bani kulawa. Saboda haka Zara, aure zan yi gobe ma insha Allah. Na gode wa Allah da ya sa kika zo ke ma yanzu kin ji labarin da kanki. Yanzu ni ma kuma Momi take sanar da ni. Ta daka tsalle cikin fusata ta ce, wata mom ɗin banza a hasale? Wallahi baka isa ba, ai ba mu da kai za ka ƙara aure ba, ka yi ƙarya. Allah ya kiyaye ni Zara wai a min kishiya. Ai kuwa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Tana faɗa tana bubbuɗe idanu rai a ɓace a gaban shi. Ya mata kallon da wa kike nan mom ta caɓe maganar. Dakata, mom ta juyo cikin kwanciyar hankali tana dubanta ta ce, ta ce, kika ce ba ki yadda ba, kin haramta mai aure. To ke kuma a matsayin ki nawa da za ki ce ba ki yarda ya yi aure ba? Cikin fusata mom ta ƙarashe don ranta ya yi mummunan ɓaci. Zara ta kasa magana ta kau da kai tana diri hannunta a kan ƙugu. Kin ga wannan da kike gani kuma kike gadara da shi mijinki ne, ni na haife shi. Sannan kuma ina da ‘yanci a gidan nan. Na ce ya shigo da duk wanda nake so, sannan ya fitar da duk wadda ba na so. Don haka ya kamata ki iya harshenki. Mom ta faɗa sai da Zara ta girgiza da wannan maganar. Shi kam sai ya yi kan mamansa tare da dafe kai ya riƙo ta. Mom, ya isa haka please, ki kwantar da hankalinki. Kar ki ɗaga hankalinki, yana rarrashinta. Lokacin idon Zara sun ciko saboda ihu kawai take so ta ƙwalla a kan abin da aka yi mata. Amma tsoro take ji kar ta yi wani abun mom ta ce Majid ya kore ta a gidan. Saboda ta san cewa da ita yake, da ita mom take da take cewa za ta iya sawa a fita da koma wace ce a cikin gidan nan. Domin kuwa ta kula mom ma ta ɗauka da zafi. Kishi ke damunta sosai don sai yanzu ta daɗa tunowa da son shi a zuciyarta. Majid na kan sassaita mom ɗinsa, ita kam sai bambami take. Goben dai zan kawo wata gidan nan, kuma wallahi duk wanda ya sake ya taɓa ta to ni da shi ne. Kuma dole ma wallahi ya bar min gida. Zara bata ce komai ba don ta san tsaf da ita mom take magananta. Zuciyanta na mata zafi gaba ɗaya. Ƙwas-ƙwas ta wuce ta gabansu takalman nan suna kaucewa. Tsabar sauri da ɓacin rai da ke tattare da ita. Nan ta haura sama.
I'm sorry Mom, zan mata magana, kaftin ya daɗa dafa mamansa. Yake faɗa cikin lallashi. Kuka Mom ta fashe da shi ba dalili. Ya salam, ya faɗa a birkice. Yanayinsa na neman sauyawa, hankalinsa ya tashi. Mom, na ce zan yi duk abin da kika ce. Wallahi na amince da auren nan, ko yau ne na amince zan yi. Mommy, ki daina kukan mana. Ta ɗago ta kalle shi sai ta kau da kai abinta. Tana magana ciki-ciki, je ka Majid. Tashi ka ban waje kawai. Da gangan take hakan don ta sani sarai in ba ta yi masa hakan sosai ba hankalinsa ya tashi. Ba zai ɗau abin da mahimmanci ba bare ya zare ma Zara ido. Tsaye ta tashi amma ya kasa tafiya, sai binta da ido yake. A rayuwa abin da ke matuƙar damunsa bai wuce ya ga fushi a kan fuskar maman shi ba, bare har kuma a je ga hawaye. Yanzu Zara ce ta ɓata Mom rai haka har da kuka, ya raya a ransa da kuma damuwa da rashin jin daɗi. Tsayaye yana dubanta, maybe Mom ta yi gaskiya. Wannan ne lokacin da ya kamata na amince na zauna da wata mace ko don farin cikin Mommy. Zara ita raininta ya fara yin yawa. Kaiwa nan ya juya ya haura sama kamar yadda ta umarce shi. Ɗakinta kawai ya nufa direct ya buɗe ƙofar, nan ya same ta tana nan tsaye. Ko cire kaya ba ta yi ba, ta kasa zama sai kai kawo take ita kaɗai tana surutai. Ya tsaya daga bakin ƙofa, rara mai zafi suka watsa juna, tana ƙarasowa dab gaban shi. Ina son kai min bayani akan duk abin da ta faɗa. Hakan ta faɗa da kakkauran murya. Ranshi a ɓace yake amma sai ne cikin kuzari ya ce, ya isa haka. Ya isa haka, ta ya za ki dinga gaya mom ɗina irin waɗannan kalaman na raini? Har ki tashi a kaina, abin ya tashi a kaina, wato ya koma kan mahaifiyata ko? Come on, ki wuce ki je ki ba ta haƙuri yanzun nan. Ke wace ce da za ta yi wa mahaifiyata abu? Don haka wallahi ba ki isa ba. Wani zagi ta zuba a wajen cikin ranta, ta ce tana dubansa da fuskar mamaki. Wani ce yau Majid ke bani umarni haka kamar wata 'yarsa? Ta murguɗa baki ta ce ba zan je ba. Ta je can ta ƙarasa abinta. Cikin fusata ya ce kika ce me? Ya daka mata tsawa. Wannan mahaifiyata ce kuma nake magana Zara, don haka dole ki mata biyayya. Ya ture ta gefe a fusace sai ta soma karkarwa amma ta yi saurin gyara tsayuwanta tana ci gaba da bambaminta. Don wulaƙanci da raini ba ka tashi sanar da ni za ka yi aure ba sai ana gobe za a ɗaura. Sannan kuma kake tunanin kar na ce komai, kai ɗin waye? Ko don uwarka ce ta yi magana? Ni ma ai na san 'yancin kaina kuma na san komai nawa a matsayina na mace. Da kwalin karatuna ka aure ni, ba wai jahila ka auro ni ba. Don haka ba ka da 'yancin da za ka taɓa min mutuncina a matsayina na 'ya mace kuma mutum mai daraja. Don haka ni ma ina da dokoki, dole a bi nawa. Idan ba za ka fasa auren nan ba sai dai wanda ta sa ka ta zauna da kai. Don wallahi ba ka isa ba, ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. Ta haɗe hannu tana jiran bala'i, kaftin kamtini ya buɗe baki yana dubanta cikin mamaki da ɓacin rai. Da can dai in Zara da Mom suna abinsu duk yana ɗauka a kan rashin fahimtar juna ne, amma bai yi tsammanin rashin kunyar Zara ya kai haka ba. Ba ta yi aune ba ta ji ya damƙo ɗan hannayenta da ƙarfi duka biyun, ya jawo ta gaban shi ya matse ta dam yana binta da wani irin kallo na fusata. Sai da ta yi saurin sake hawayen wahala sannan ta ce ka rabu da ni. Kana da fa zafi. Ta shiga firgici. Ya ce ki saurare ni, ya faɗa da wata muguwar murya mai firgitarwa suna kallon juna. Ban damu da duk abin da kike tunani ba amma wannan shi ne warning da zan miki daga yau.
Na sake jin bakinki ya ce ya faɗi wani abu akan mahaifiyata, to tabbas sai na yi duk abin da na ga na ƙuntata miki. Wannan damuwarki ce kuma ni ba a kaina za ki sauke ba. Idan kika yi kuskuren yi min wani shashanci kuwa, tabbas to za ki ga abin da zai biyo baya. Sannan aurena ba fashi, ko ki karɓa ko kar ki karɓa. Gobe-goben nan ina da wata mata. Shashasha kawai jahila, ya ture ta ya fice abinsa. Ta sauke wasu zafafan hawaye na baƙin kishi da ɓacin rai. Ta ja ta saƙale tana riƙe da hannayenta da ke faman raɗaɗi ta tsala ihu. Na shiga uku, wayyo hannuna, mugu a wawa kawai. Tabbas cewa sai na maka ka a kotu yadda ka yi min a hannu. Ta ƙarashe cikin kuka mai razani. Shi kan kaftin yana shiga ɗaki ya kintsa tsaf gaba ɗaya. Ya kasa yadda da irin waɗannan halaye na Zara da take a rayuwanta. Dama duk haushin rigimar da take masa bai ko sake tuna abin da ya faru ba, haka ya yi wanka. Har ƙarfe 11 saura kafin Zara ta gama balbalin haukanta. Gaba ɗaya ya kasa yadda, har ga Allah ba ta son ta haɗa mijinta da wata ne. Ga shi tsaban kuka sai da fuskarta ma ya koma ja. Domin kuwa ta ga ran shi ya ɓaci sosai. Ita kam ba za ta ɗauki wannan rainin hankalin ba. Wanka ta faɗa zuciyanta cike da baƙin ciki tana kai tunanin yadda za ta sake ɓullowa al'amarin. Ta ce in har na cika Zara Abubakar, wallahi Majid bai isa ya auro min wata a gidan nan ba. Na san hanyar da zan yi. Kuma idan ka san wata ai baka san wata ba. A gaggauce ta shiga ta kimsa kanta tana bincike har ta ƙwaƙulo wani kwalbar roban maganin mata da mom ɗinta ta ba ta tuntuni. Ta ce mata sha yanzu aiki yanzu ne. Wata 3 kenan ba ta taɓa sha ba. Sai ta rufe ido ta tuntuɗe shi ƙaf a cikinta. Jim kaɗan ta shiga shiri zuwa ɗakin kaftin. Zara sai 12:01 na daren ta miƙe daga kwancen. Lokacin tana jin ta a daidai. Sai ta sauya daga towel ta sa wani short silky red nightie ɗinta. Iya gwiwanta mai shegen kyau. Ko underwears ma ba ta sa ba, daga ita sai ita. A kan mirror ta ɗaura ma fuskarta light make-up ne, ta feshe ko'ina da turare. Ga shi gani take kawai ita ce da gaskiya har yanzu. Ta fito tana tafiya tana juye-juye, gaba ɗaya ranta a hargitse yake. Ta kasa ɗaukan abin a ƙwaƙwalwarta. Har yanzu ta kasa yarda wai shi ne yake mata haka. Ita Zara ce fa sarauniyar ƙyale-ƙyale da aji, wai ita ce take shirin saukar ma miji kanta. Wanda ma ya gama buɗe mata ido yanzu a kan gaskiyarta. Ta taɓe baki ta yi ajiyar numfashi mai ɗauke da sarƙaƙiya. Mummunan kishi ne ke cin Zara a ranta da masifar tsoro game da auren da kaftin zai yi, amma sam ba ta fahimta ba har yanzu. Gani kawai take ta isa kuma ta cika komai, kuma ita ce za ta dinga ba da umarnin da ya kamata kuma a ɗauka. Yanzu kuwa ta ga ba ci, ta san cewa in har ba ta kwantar da hankalinta ba tun da ya nuna ɓacin ransa, to dolenta yanzu ta yi lallaɓinsa domin ta samu cimma burinta. Ta turo ƙofar ɗakin a hankali ta shigo, luf-luf ta gan shi kan gadonsa kwance cikin natsuwa kamar babu abin da ke damun shi. Sai dai bai rufu kamar yadda ya saba ba. Yau ɗin half clothes yake cikin comfortersa, ko riga babu a jikin shi. Ta ƙare masa kallo da kyau tana yamutse fuska. Kalle shi ya wani kwanta bai damu ba. Raina ya ɓaci bai damu ba ko, ta raya a cikin zuciyarta. Daf ta zauna kusa da shi ta sauya fuska kalar makirci.
Ganin position ɗinsa hakan ya sa sai ta yi ƙwafa, ta kasa yarda har yanzu zafin abin nan yana ranta. Ba don wai an mata kishiya ba tare da saninta ba. Har cikin ƙoƙon ranta yau kam take jin bambancin son shi da kuma burinta na duniya. Ta sani a zuciyanta son shi zai iya cin ƙarfinta ba ƙarya, amma kuma ba za ta iya rayuwa ba tare da ƙyale-ƙyalenta ba. Rayuwarta Majid shi ne kaɗai wanda take da rauni a kan shi, kawai dai yanzu ba ta fahimta ba ne. Sai da ta daɗa matsowa kamar za ta raɓe shi ta ce, "Majid," ta daɗa kiran sunan shi saboda daga ganin lissassun idanunta ta san idonsa biyu ne, ba baccin yake ba. Yana ji tabbas, amma ya shiru bai amsa ta ba, sai da ta shiga bubbuga hannunta a kan gadon cikin neman rigima da ƙiriniya, "Majid, ka tashi, ni kawai ka tashi fa, wallahi ka isa ka kawo min wata ba ni kam, don ba zan iya haɗa miji da kowa ba, ba na so Majid, ce kana ji na ka yi min shiru," ta faɗa muryarta na rawa kalar kukan shagwaɓa. Juyi ya daɗa yi abinsa ya ba ta baya don mamaki ma take bashi, ita kanta ta kasa gane ma kanta a lokacin, ji take kamar ba ita ba ce. Sai da daure ba jira ta haura saman gadon da kyau ta same shi. Dab da shi ta kwanta tana kallon yadda fatarsa mai kyau take. "Majid, please ka saurare ni, ka yi haƙuri," ta faɗa a taƙaice. Nan ta shiga yawo da hannunta a kan fatar jikin shi. Yana jin kuma abin yana shigarsa sosai, amma sai ya basar. Kuka ta so ta fashe da shi don a ganinta yau an cuce ta matuƙa. Wannan ai zub da aji ne, amma sai ta daɗa danne zuciyarta. Ta ƙara azama tana yi tana ba shi haƙurin ƙarya. "Na yi laifi kaftin, ban ƙarawa kaji," ta sakalce tana faɗa tana daɗa rikita shi da yadda take mai a jiki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.